Yadda na yi wa Jonathan waƙa amma na faɗa tsananin ruɗani. Fitaccen mawaƙin Hausa Nazifi Asnanic ya bayyana wa BBC cewa cikin tarihin waƙoƙin da ya rera ba zai taɓa mantawa da waƙar da ya yi wa Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba. Duk da dai mawaƙin ya ce ya fi ƙaunar waƙar da ya yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ya ce wacce ya yi wa Jonathan ta matuƙar tsaya masa a rai sakamakon halin da ya faɗa bayan nan. Fitaccen mawaƙin ya sanar da hakan ne a hirar da ya yi da BBC kai tsaye a shafi na Instagram. Kamar yadda ya ce ya rera wa Jonathan waƙa ya yi ƙarfi, amma sai shekarar 2015 ta iso kuma masu son Buhari suka taru suka yi min yawa. Asnani ya ce lokacin da ya shiga ruɗani saboda waƙar Jonathan ta ƙi ɓacewa, gashi kuma muna so mu yi tallan Buhari, wannan ya sa ba zan iya mantawa da waƙar ba, in ji shi. Nazifi ya ce bai taɓa da na sanin yin waƙar ba saboda zamanin mulkin Goodluck ne ya rera ta, ya kuma ƙaunaci yadda ya rubuta. Kazalika shahararren mawaƙin ya tabbatar da cewa waƙar da ya rera ba za ta taɓa ɓace masa ba. Ya ƙara da cewa yana matuƙar jin daɗi kuma yana alfahari da ita. Kowace ƙasa da na ziyarta, kafin a faɗa min wata waƙa, ita aka farawa da ita. Fitaccen mawaƙin ya ce ya fara waƙa ne don son da yake ya bayar da gudummawa ga al'umma, amma kafin nan ya kwashe lokaci mai tsayi yana rubuta waƙa kamin ya fara rerawa. Mawaƙin ya ce tsoron kyamara ce ta sa baya fitowa a fina-finai. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.